Aure nake so, na gaji da harkar fim, inji Ummi Jaruma. Fitacciyar jarumar Kannywood Ummi Jaruma ta bayyana cewa ta gaji da yawace-yawace da harkar fim ke jefa ta ciki, inda ta ce abin da zuciyarta ke nema yanzu shine aure da kwanciyar hankali. Jarumar ta bayyana haka ne a wata tattaunawa ta musamman da aka yi da ita a shirin Taurarin Zamani na kafar Aminiya. Shirin da ke duba rayuwar shahararrun mutane daga fannoni daban-daban a fannin nishaɗi, musamman ma Kannywood da dangoginsu. A yayin hirar an tambaye ta dalilin da ya sa ake ganin mata 'yan Kannywood ba sa son aure sai harkar fina-finai kawai. Ummi ta yi watsi da wannan zargi inda ta ce, "Babu ko ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da na sani da ba ta son aure. Babu, duk muna son aure. Kawai rashin sani ne ya sa mutane ke ɗauka wai ba mu da sha'awar aure." Ta ƙara da cewa ita kanta yawon fim ba shi ne burinta na gaskiya ba. "Ban fiye jin daɗin yawace-yawacen da nake yi saboda fim ba. A gaskiya aure nake so in yi, in zauna a gidan mijina in hayayyafa, in yi wa 'ya'yana tarbiyya yadda ya kamata." Sai dai ta ce duk da wannan burin komai yana hannun Allah. Idan Allah bai kawo wannan lokaci ba, babu abin da za mu iya yi, sai mu yi haƙuri mu rungumi ƙaddara. Labarin Ummi Jaruma ya sake tayar da muhawara kan irin ƙalubalen da jaruman Kannywood ke fuskanta tsakanin harkar fim da batun aure. Abin da ya daɗe yana zama jigon cece-kuce tsakanin masoya da masu sukar masana'antar.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, shirin Arewa Poddy ya yi zazzaga ga shahararriyar yarinyar TikTok Iftihal Madaki bayan wani bidiyon ta tare da mawaƙi Soja Boy wanda ya jawo cece-kuce. Iftihal ta yi suna wajen sanya abaya mai rufe jikinta gabaki ɗaya a bidiyoyinta, amma a wani sabon bidiyon da ya fito bata sanya ko gyale ba. Wannan ya jawo martani da dama daga jama'a. Shahararren ɗan social media Ayatollah Tage ya rubuta cewa, "Kin shigo kafar TikTok da mutunci, kada ki watsar da shi saboda shahara." Su ma dai a nasu ɓangaren Arewa Poddy kuwa sun mata gargaɗi kai tsaye. "Idan masu yin baɗala suka ci gaba da haka, ba za mu tsaya da magana ba. Nan gaba za mu iya ɗaukar tsatstsauran mataki." A ɓangaren jama'a kuwa ra'ayoyi sun rarrabu. Wata mai suna Mimi Bax ta ce, "Kun ba ta muhalli da za ta yi trending. Da kun ƙyale ta ba za ta kai ko'ina ba." Shi kuwa UFM Barde Clothing cewa ya yi, "Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron mace, don wannan yarinyar ta ɗaure min kai wallahi." Wani mai suna Yaron Kirki ya ƙara da cewa, "Iftihal Madaki, duniya ba matabbata ba ce. Shawara ta gare ki ita ce ki ji tsoron Allah."
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, Ahmad Muhammad wanda aka fi sani da Mansur Shettima ya ce yawan sauraron rediyo da mahaifiyarsa ke yi ne ya jefa masa sha'awar waƙa tun yana ƙarami. Mawaƙin mai shekaru 60 ya yi fice ne da waƙarsa ta Hausa Najeriya ƙasa ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, amma da salon waƙar 'yan Sudan. Shettima ya kuma ce kafin fara waƙa sai da ya daɗe yana ƙwadago da sana'ar karen mota a jihohi da dama, wanda shi ne abin da ya sa shi saurin haddace waƙa tun yana yi ba daidai ba, har yawan sauraronsa a motar da yake sana'ar ya sa ya iya. Yayin tattaunawarsa da BBC Hausa, Shettima ya ce shi haifaffen ƙasar ta Sudan ne, kuma asali ma da harshen Larabcin ƙasar ya fara waƙa, sai dai tauraruwarsa ba ta fara haskawa ba sai da ya koma yi da Hausa. Amma ya ce iyayensa Hausawa ne, domin mahaifinsa haifaffen yankin Getso ne da ke jihar Kano, mahaifiyarsa kuma 'yar Daura da ke jihar Katsina. Kuma yana da shekara 9 iyayensa suka dawo gida Najeriya, inda ya girma a tsakanin jihohin Kano da Borno. Shin wace waƙar Mansur Shettima za ku iya tunawa?
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, tsohuwar tauraruwa a Kannywood Halima Atete ta gudanar da bikin raɗin sunan ɗanta a ranar Talata. Jaruman Kannywood da dama ciki har da matar fitaccen jarumi Ali Nuhu sun halarci bikin. Masoya da abokan arziki sun ci gaba da taya ta murna a shafukan sada zumunta. Ɗaya daga cikin masoyanta ya ce, "Halima ta shiga jerin iyaye, Allah ya raya ɗa ya zama abin alfahari." A ranar 26 ga watan Nuwamban shekarar 2022 ne aka ɗaura auren Halima. A ranar 26 ga watan Nuwamban shekarar 2022 ne aka ɗaura auren Halima Atete da angonta mai suna Muhammad Mohammed Kala a garin Maiduguri da ke jihar Borno.
Halima ta kasance cikin fitattun matan Kannywood kuma ta fito a fina-finai da dama kamar su Ɗakin Amarya, Ƙona Gari da kuma Wata Malama.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, shahararren ɗan barkwancin TikTok Mr. Abosi ya sanar da cewa ya daina yin live streaming a dandalin TikTok. Jarumin ya lura yawancin kyaututtukan da ake masa a TikTok ba su fito daga zuciya ba, ana yin su ne kawai matsayin hanyar neman wani buri daban. Saboda haka ya daina shiga live, amma zai ci gaba da sakin bidiyoyi da nishaɗantarwa kamar yadda aka saba. Ya bayyana cewa yanzu zai koma dandalin Kick, inda zai riƙa yin live duk da cewa masu bibiyarsa a can ba su wuce mutum 20 ba. A cewarsa, "Na fi jin daɗin waɗanda ke kallona saboda nishaɗi ba don wata manufa ta daban ba." Sai dai wannan hukuncin nasa ya tayar da tambayoyi daga jama'a. Wani mai sharhi ya yi tsokaci da cewa, ko dai ya daina TikTok a matsayin hanyar samun kuɗi ba ko kuma akwai wani dalili mai zurfi da ya sa ya daina.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, shahararren ɗan kasuwan nan na Legas Femi Otedola ya aurar da 'yarsa Kemi ga mawaƙi Mr. Eazi a wani biki da ya kafa tarihi a matsayin auren da ya fi tsada a Najeriya a shekarar 2025. An kashe zunzurutun kuɗi har dala miliyan 14 inda aka gudanar da shagulgula a ƙasashe uku, wato Portugal, Iceland da kuma Dubai. An ɗaura auren ne a birnin Monaco na Portugal, daga nan kuwa aka ci gaba da liyafa a ƙasar Iceland, inda manyan baƙi daga sassa daban-daban na duniya suka halarta. Shahararren ɗan kasuwan nan kuma mai kuɗin Afirka Alhaji Aliko Dangote, wanda abokin Otedola ne, ya bayyana farin cikinsa kan wannan aure, inda ya ce, "A rayuwata ban taɓa zuwa ƙasar Iceland ba sai a dalilin wannan aure na 'yar abokina. Lalle wannan aure ya kafa tarihi." Sai dai wasu 'yan Najeriya sun soki shirin da iyalan suka yi. Wani mai sharhi ya rubuta a X cewa, an kashe dala miliyan 14 a aure ɗaya a Najeriya, alhali mutane na fama da yunwa. Wannan aure bai nuna komai ba face isa da gadara. A jawabinsa, uban amarya ya bayyana cewa ita ce ta nemi ya sayi wani gida a Dubai domin bikin nata kuma ya cika mata burinta. Ya ƙara da cewa amfanin kuɗi shine a kashe su domin sai da rai ake jin daɗin su.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, wani ɗan bindiga ya halaka Charlie Kirk, shahararren mai ra'ayin mazan jiya a Amurka kuma mai goyon bayan yaƙin Isra'ila a Gaza. Kisan ya auku ne a jami'ar Utah Valley lokacin da Kirk yake amsa tambayoyi kan rikicin da ya shafi al'ummar LGBT. An ɗirka masa harbi a wuya, lamarin da ya sanadiyyar mutuwarsa nan take. Shugaban Amurka Donald Trump ya fitar da sanarwar rasuwarsa, sannan shugabanni da dama ciki har da Hillary Clinton da Benjamin Netanyahu sun yi ta'aziyya. Kirk ya shahara da tsatstsauran ra'ayinsa na goyon bayan fararen fata su mallaki bindiga da kuma adawa da baƙaƙen fata. Wannan kisa ya sake jefa Amurka cikin muhawarar hana 'yan ƙasa mallakar bindiga, muhawarar da Kirk da kansa ya saba. Kisansa ya zo ne a daidai lokacin da 'yan siyasar Amurkan ke kuka bisa yadda ake yawan bindige mutane saboda bambancin ra'ayi a ƙasar, abin da ya sa wasu ke neman gwamnati ta yi dokar hana 'yan ƙasar mallakar bindiga. Sai dai da dama na sukar hakan, ciki kuwa har da shi marigayi Kirk, wanda yake ganin ya fi dacewa a hana baƙaƙen fata mallakar bindiga, a baiwa fararen fata damar su mallake ta, saboda a cewarsa suna buƙatar kare kai daga kisan gillar da baƙaƙen ke yi musu. Haka kuma ya taɓa bayyana goyon baya da harbe-harben da ke aukuwa a Amurkan saboda wasu dalilai nasa na siyasa.